Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri, mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa, mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa jalabi na samun jama'a, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To insha Allahu ka yi amfani da wannan sirri, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka. Jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya ta ko'ina gabar da yamma insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata jalabi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata fatahi na samun jama'a, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun jama'a, sirri ne na samun kwastomomi, sirri ne na samun ciniki. Duk ɗan kasuwan da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to yi amfani da wannan sirri, zai yi farin ciki da izinin Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma da yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan number ka, number wannan zai iya tuntuɓar malam akan wannan number ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan number ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirrin na 'yan kasuwa ne. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana so Allah ya masa jalabi na samun jama'a, yana so Allah ya masa fatahi na samun kwastomomi, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunansa na tireda siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko inda yake sayar da motoci ko gidajen mayinsa ko inda yake sayar da wayoyi. To ka yi amfani da wannan sirri, Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana so Allah ya mata jalabi na samun jama'a, tana so Allah ya mata fatahi na samun kwastomomi, tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa restaurant ɗinta siyayya ko shagunanta na tireda ko inda take sayar da motoci ko supermarket ɗinta ko inda take sayar da wayoyi. Kike amfani da wannan sirri, Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai harkar ka saye da sayarwa ne, to ka yi amfani da wannan sirri, za ka yi farin ciki da yardar Allah. Haka zalika in dai mace 'yar kasuwa ne, harkar ki saye da sayarwa ne, to ki yi amfani da wannan sirri, za ki yi farin ciki da izinin Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in namiji ɗan kasuwa bai yi shi yanda aka faɗa ba, sai dai in mace 'yar kasuwa ba ta yi shi yanda aka faɗa ba, amma ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yi wannan sirri, to wallahi za ka sha mamaki, za ka ga yanda Allah zai ma buɗi a harkar kasuwancin ka, yanda jama'a ta ko'ina za su riƙa zuwa siyayya insha Allahu ta'ala.
To shi wannan sirri idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi, ko kuma idan mace 'yar kasuwa tana so za ta yi amfani da shi, to ko mace ko namiji mutum zai bari ne sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai mace ko namiji sai mutum ya tashi. Bayan ya tashi sai mutum ya yi alwala. Idan ya yi alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu Fatiha, Suratul Waqi'a. Bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana sau uku. Bayan ya faɗa sai ya faɗi Ya Rabbi Allah zan yi wuridin hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, manya da yara. Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa. Haka namiji ɗan kasuwa zai faɗa, haka mace 'yar kasuwa za ta faɗa. To kullum mutum zai wuridin hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kullum 2000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za a samo zabi manya guda uku sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin duk ɗan kasuwa namiji ko mace ne shi wallahi in dai kwastomomi ne za ka sha mamaki da yardar Allah 'yan uwa bisa.